أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya mana أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musamman yan uwanmu da ke kallon mu a tashar mu da ke YouTube mai suna AD Plus Hausa, da kuma masu sauraron mu bayan bibiya a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da kuma Spotify, da kuma waɗanda ke kallon mu ko bibiyan mu a shafukan sada zumunta ko dandalin sada zumunta Facebook, TikTok, Twitter, Instagram da dai makamantansu. Kafin mu nisa, kar su manta idan sun ziyarce mu a irin waɗannan wurare su danna mana like ga subscribe ka amanta, sannan a danna ƙararrawa a kuma yi sharing. Sannan sai masu kallon mu a tasha ta Africa TV 3 gami da waɗanda ke sauraron mu a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Ina ga barkanku kai tsaye da sake kasancewa da mu a shirin Alaramma Podcast wanda ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Sannan ba ku manta ba, shirin Alaramma Podcast shiri ne da ya fice wurin kawo muku manya-manyan baƙi makaranta Alƙur'ani wanda wasu iyaye ne kuma sun kai kakanni wasu, sannan a zo ga yayyinmu a mataki na biyu da kuma waɗanda sa'o'inmu ne ko abokananmu ko kuma mu ce ƙannanmu da babu ƙarami a Alƙur'ani wanda Allah ya bashi bai wannan ya gama mashi kyauta, sai dai Allah Ubangiji sa a dace a duniya da lahira, Allahumma amin. Shirin wannan lokaci ya tarbi bakuncin babban bako, ba kuwa ba ne face Dr. Gwani Abdallah Gwani Yahuza Gwani Salihu Ɗanzarga. Wannan babban bako namu ba kowa ba ne illa makarancin Alƙur'ani kuma malami mai karantar da shi musamman a wannan haɗaɗɗiyar makaranta mai suna Kulliyatul Qur'an, Qur'an Al-Karim Al'alamiyya. Wannan makaranta tana da tsari matuƙa wanda malam shine jagoranta, sannan kuma akwai tsari wanda na iyayenmu ne mazauna gida, wato iyayenmu matan aure, wanda su ma akwai tsari irin nasu. Sannan malami ne da yake tafsiri amma bambantan masallatai a nan garin Kano ta Dabatin Bingiwa. Ina gabatar da ɓata lokaci ba, zaman mu malam ya taɓo mana batu mai matuƙar muhimmanci amma lokaci ya yi mana halinsa. Kafin nan, akarmakallahu, barka da sake dawowa a wannan bigire. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ga babu abin da ya rage sai in yi tsalle indira bacin karantarwa da karantar da Alƙur'ani da rayuwa da shi ga baki ɗaya. Ya batun maganan ƙira'at, wanda kusan wannan yakan zama Zaɓi ne ga makaranci tun daga matakin ɗalibta har akai matakin karantarwa a tsanduma ita tafiya. Ban san wani tsaraba muke da shi ba.
To, kamar yadda aka sani, a lokacin da mutum yake karatun Alƙur'ani, yana gaban malami, zai zama dama za a samu riwaya guda ɗaya ne a ɗora shi a kai.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, ya danganta da daga wani yanki ya fito. Aga in ka samu irin yankin su Maghrib, za ka samu Qalun aka fiye yi.
Ƙwarai da gaske.
Wasu in irin yankin nan, ko da yake yanzu mu Hafs ita aka fi, amma a da kaga Warsh ita aka fi. To haka ya danganta, zai zama an ɗora mutum akan riwaya guda ɗaya. To haka al'amarin ya kasance. To sai dai ka san shi ilimi har kullum yana da fa'ida, kuma musamman ilimi in ya shafi Alƙur'ani. To ya zama na cewa bayan duka karatuttukan da aka yi, to kuma an ɗan taɓa na shi ƙira'at ɗin. Kamar yadda na faɗa a dama tun a baya, akwai malaman da namu na nan gida ne a hannunsu aka yi karatu na hadda. To akwai waɗanda ne karatun ƙira'at a wajensu, galibi ba 'yan nan ba ne. Na farko akwai babban malami wanda yake profesa ne shi, Al-Ustaz Dr. Mahmud Jamal Mahmud, wanda Bamisire ne shi, amma kuma yana zaune a ƙasar Amerika. Sannan na'am, Bamisire ne shi, yana zaune a ƙasar Amerika. Sannan sai kuma akwai wani malami, shi dakta ne ma na ɓangaren urology.
Ya salam.
Amma kuma malamin Ƙur'ani ne shi, Dr. Muhammad Hassanain, wanda galibin karatun da ake yi ma yana ofis ɗinsa ake yin karatun. Wani lokacin patient zai zo masa, tun daga karatun online ake yi.
Ya salam.
Za a buɗe manhajar Telegram ne, yana da kuma WhatsApp. Shi WhatsApp group aka yi aka zuba ɗaliban. Sai ya zama cewa idan kai ne za ka yi karatu, sai ya ce to ka yi tawassuli ta Telegram, sai ka danna sai a kama abin nan. So wani lokacin za ka ji ma mara lafiya ya zo, sai ya ce to ɗan tsaya. Sai ɗan yi abin da zai yi mara lafiya, daga nan sai a ɗora.
Masha Allah.
Wanda ba abin tsari, wato shi abin akwai abin burgewa, gashi masanin Alƙur'ani, gashi kuma likita a ɓangaren ilimin zamani. To kaga wannan ya nuna ashe ana da dama kenan. Mutum ya san Ƙur'ani zai iya sanin sauran abubuwa kenan, ba matsala, zai iya zuwa ya koya kuma zai iya kaiwa gaggaci. To akwai shi wannan malamin, shi kuma shi ma Bamisire ne, amma kuma yana zaune a ƙasar Saudi Arabia. Sai kuma wani malami mai suna Sheikh Mahmud Aljurbi, shi ma ɗan Misira ne. Sai kuma malami na ƙarshe shine a Sheikh Ahmad Jalal, shi kuma a ƙasar Kuwait yake shi wannan malamin. To kusan dai waɗannan su ne malaman da aka yi wannan karatu a wajensu.
Ya salam, masha Allah. To kenan ruwaya nawa kenan a ƙasa?
To zai zama riwaya takwas kenan.
Masha Allah, masha Allah. To Allah Ubangiji saka dalili, amma duk da haka ai na san ana gab da a ciki a gama kenan gaba ki ɗaya.
Insha Allah. Tunda da kamar shine abin da na gaya maka cewa har yanzu akwai malamin da nake yi wa karatu yana saurare, to shine har yanzu irin karatun da ake
Allahu Akbar. Bari ma ina ga ya kamata mu ma mu saurara cikin takwas ɗin nan, wacce za a albarkaci wannan shiri da ita?
To.
Bacin wacce muka saurara kila can baya.
To zan ce maka a kowane a karatu kowace zaka ji kana so, amma ina son Warshu, saboda haka bari in karanta da Warshi.
Ya salam. To yayi daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya saka da alheri, Ubangiji ya mana gafara da rahama gabaki ɗaya. Allahumma amin. To kai tsaye a ramma, me za ka ce dangane da batun musabaka idan muka yi wannan shafi?
To, ita musabaka abinda zan iya cewa a kai, duk da dai fage ne na malamai, amma kamar yadda aka ba mu tarihi cewa asalin musabakar da aka assasa wadda ake yi a nan ƙasashen namu da ma wadda ake a sauran ƙasashe, ana yin ta ne saboda mutane su koyi kyautata karatun Alƙur'ani. Wanda in aka yi duba za a ga cewa mu asali karatunmu da muke yi na gida, karatun da magabata suka samu shine ana yin karatun ne babu tajwidi, daga baya ne tajwidin ya zo. To bayan zuwan tajwidi kuma abu yayi ta ci gaba, aka ta har aka kai matakin da yadda ake da makarantun tsangaya, ana da makarantun islamiyu da ake yin da karatun tajwidi, da ake karatu da tajwidi. To sai zamana ita musabaka da ta zo ta taimaka wajen mutane su iya kyautata karatun gaskiya, saboda mutanen da suke yin musabakar in ka duba yadda suke yin karatun zaka ga masha Allah ana samun ci gaba. To saboda haka kaga ta wannan fuska in ka kalli abin zaka ce abu ne mai kyau domin zai taimaka mutane su koyi karatun Alkur'ani. Kuma a yanzu a kwana-kwanan nan, ko in ce waɗannan 'yan shekarun 3 kenan ko zuwa 4 ko zuwa 2, an samu ƙari na aji. Da kaga 60 da tafsiri shine ƙarshe.
Ya salam.
Saboda haka sai aka samu ajin ƙira'at, kuma alhamdulillahi an samu matasa suna ta koyan karatun ƙira'at ɗin, kuma suna zuwa suna abin nan. Saboda haka duk mutumin da ya je ya yi karatu ya koya, ko kuma aka samu wani abu da zai taimaka masa wajen kyautata wannan karatu, to kusan zaka ga ai abin so ne, domin zai sa mutane su ƙara riƙo da Alƙur'ani kuma su ƙara sa 'ya'yansu su koya. Kawai dai jan hankalin da zan yi shine duk mutumin da zai ya zama karatun za ka yi shi ne saboda Allah, za ka yi karatun Ƙur'ani saboda Allah ba saboda musabaka ba. In ma mutum ne ya shiga, zai shiga ne saboda karatun nasa ya kyautata. Allah ya fi mu sanin abin da ke cikin zukatanmu. In mutum ya da wannan niyya, kaga sai ya zama zai samu lada a wajen Ubangiji, kuma sannan sai ya samu tagomashi na abin da ake samu na duniya.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, to wannan dai kusan shine a taƙaice. Kuma wataƙila ko za ka tambaye ni, ina ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To alhamdulillahi.
An samu natija gaskiya, alhamdulillah.
To alhamdulillah. To a gurguje mu kalli batun limanci, tarawihi, tahajjudi da abin da ya kama da haka.
Na'am. To, kamar yadda aka sani dama shi azumi shine watan Ƙur'ani.
Ya salam, ya salam.
Idan azumi ya zo, kamar da shahararren hadisin nan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke mudarasar Qur'ani da mala'ika Jibril, wanda wannan shine dalilin da yasa malamai aka hassase azumi, ake al'amuran da suka shafi Qur'ani, ake yin tafsirai, ake yin salloli na qiyamu Ramadan, tahajjudi kenan da tarawih. Wannan shine saboda ya zama mutane an ƙara matsawa kusa da Ubangiji.
Ƙwarai da gaske.
A ɓangaren tafsirai a ji wa'azuzzuka, a ji karatuttuka, Sannan kuma ɓangaren salloli mutum ya ƙara samun kusancin Ubangiji da sallah. Kuma lokaci ne wanda ranar mahaddata Ƙur'ani take fitowa.
Ƙwarai da gaske.
Tunda kaga zai zama Ƙur'anin shi za a karanta a sallah, ba za a karanta wani abu ba. To saboda haka tun kafin tafiyar mu Madina ɗin muke mun yi sallolin nan. To kuma bayan dawowa sai ya zama na cewa abin da ake yi shine tafsirin, saboda kusan taura biyu ta haɗuwa ta haɗu ta taunu. Saboda tafsirin akwai na dare, so lokutan sai ya zama suna nema su yi kaɗan. To sai ya zama bayan dawowa, da kafin tafiya shine muka yi limancin, amma bayan dawowa sai ya zama iya tafsiri kawai muke yi. Kamar yadda na faɗa, akwai na mata, akwai na maza. To wannan shi ne insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. Kar mu tuya mu mance da albasa.
Na'am.
Kana ta kiran yayyunku, magabatanku, arama kai ne na nawa kenan? Ya jerin gida?
Ni na shida ne kenan. Eh, ni ne na shida a cikin lissafi.
Masha Allah. To ban sani ba, yanzu zan ɗan karkata kaɗan a cikin jerin 'ya'yan malam, kai ne na shida. Shin na gaba da kai akwai tsarin kila duk kun taso abu ɗaya, akwai malami cikinsu, a koko kai ne malami, yayyin sai a zo irin, ma'ana in muka kalli yanayin gidan da aka taso misali, kaga me zan ce ne, majmu'a ta haɗu, ma'ana an kai adadi da yawan da za a yi tukuri misali, ko da ta gida ce gaba ɗaya.
Na gane.
Ya abin yake, ko ya kuke mu'amalantar irin wannan lokacin haka?
To, zan ce ma duka malamai ne.
Masha Allah, masha Allah.
Tunda maza ne da mata. To shine na ce maka a cikin ka haɗa maza da mata, ni ne na shida.
Ya salam.
Amma mazan zai zama matan dama guda biyu ne a cikin waɗanda suke gaba da ni ɗin.
Oh, masha Allah.
Sauran maza ne. To kuma kusan mazan gaba ɗaya a shekara ta 2019 ko da 20 kusan tare aka yi mana naɗi na ƙarfafa gwiwa. Ka san akwai abin da malamai suke yi na ƙarfafa wa mutum gwiwa, shine a yi a naɗa ka, bayan an gamsu da ka yi hadda sai a yi maka naɗin gwani. To wannan in aka yi maka sai ka samu ƙarfin gwiwar ƙara jajircewa da kutsawa a cikin al'amura na hidima Alƙur'ani da koyansa da kuma karantar da shi.
Ƙwarai da gaske.
To dukansu gaba ɗaya an yi kuma a lokacin ne aka fito da wani abu wanda da babu shi, aka ga cewa maza kaɗai ake taiwa wannan hidindimun.
Masha Allah.
Kamar yadda wata sahabiya ta taɓa zuwa ta tambayi manzon Allah, ta ce maza sun tafi da hadisanka.
Sallallahu alaihi
To saboda haka to sai aka samu cewa mata su ma akwai makaranta wanda an ƙyale su haka, to su ma a lokacin an musu naɗi na ƙarfafa gwiwa, amma ba irin yadda ake wa maza ba.
Ware musu lokaci.
Sai ya zama kaga namiji ne za a sa mai rawani, a bashi sanda, a bashi abubuwa kamar dai yadda to ya zama su ma matan an musu naɗi na ƙarfafa gwiwa.
Na gane. Rawani da abin da ya kama da haka, ƙwarai da gaske.
To sai ya zama waɗannan guda biyun suna daga ciki.
Ya salam, masha Allah.
Yana musu kusan duka abin nan ne. To amma akwai karatun boko. Akwai da suka yi karatun Ƙur'ani, to wasu boko sai suka koma ɓangaren boko. To mu kuma sai muka fito a ɓangaren waɗanda muka yi karatun ɓangaren wanda sai ya zama na cewa akwai shi babban, shi yanzu Al-Ustadu Dr. Yahaya Gwani Yahuza. Shi ne limami na ɗaya a masallacin nan namu.
Ya salam. Ya salam. Masha Allah.
Ni ne kuma ni ne na biyu, akwai kuma ƙanin wanda ƙanina ne.
Duk da kai ne kuma na huɗu, duk da kai ne na huɗu, in an sa mata na shida, kai ne na biyu kenan.
Su sauran sai ya zama da cewa kaga bacin Ƙur'ani, to sai ya zama kuma harkar boko suke yi.
Ya salam, masha Allah.
Mu ne mu kuma ya zama muke harkar.
Amma duka akwai Ƙur'anin.
Eh, dama shine nace maka an yi naɗi gabaki ɗaya.
Ya salam, ya salam, masha Allah.
Eh, Ƙur'ani kan masha Allah.
Masha Allah.
To sai ya zama na to sai ni, sai kuma shi wani shi ma ƙanina ne, shi ma mai, sai ya zama shine limami na uku, sai kuma a ɗan yayar malam ɗin shi kuma shine limami na huɗu, sai ya zama huɗu ne.
Ya salam.
To kusan zaka ce duka kowanne sai yayi Ƙur'ani. Boko ce kuma kaga ita boko wani Allah ya kaddaro masa inda zai tafi.
Wani ƙwarai da gaske ba a
Yawwa. Eh, so Ƙur'ani da karatun addini a haɗe, amma wanda ya shagala da karantarwa na abin da ya shafi wa'azi da sauransu, to mu ne waɗannan.
Ya salam, ya salam. To Allah ya saka da alheri. A gurguje, da aka yi maka naɗin gwani, me ya fara zuwa tunaninka?
To, kamar yadda na faɗa dama da farko dai akwai buƙatar a san maƙasudin naɗin. Maƙasudi shine ba ana nuna mutum shikenan shi ya gagari Ƙur'ani ba kaga. Dama Ƙur'ani gagara ba dauni.
Amma abin da ake yi shine kamar wato gamsuwa ne da hidimar da mutum yake yi a ɓangaren Ƙur'ani, na ɓangaren koyansa da koyar da shi da kuma saninsa. Sai kuma a yi maka abin da zai ƙarfafa maka gwiwa ka ci gaba. Kamar shahadu ne da ake bayarwa. Kaga ai ba wannan ba zai yi nufin cewa mutum shikenan ɓangaren mutum ya wuce kowa ba ko? So an baka ne ka kai wani mataki. So wannan shi ma abin da ake kenan. So abin da zai zo zukata, ko in ce yake zuwa zukata, saboda a lokacin da aka yi naɗin har da malamanmu waɗanda aka haɗa aka naɗa mu gaba ɗaya tare.
Na'am.
Saboda haka sai ka ga cewa kai yaro ne kai, ga waɗanda suke su hakkansu ya yi furfura a cikin hidimar, kamar ana nuna maka ne kai ma sai ka tsaya tsayin daka wajen hidimar da amfani da al'umma. Saboda shi in ka kula malaman Ƙur'ani za ka ce su ne waɗanda suka rage har yanzu suke yin aiki ba biyansu ake ba.
A wannan haƙƙun ƙwarai da gaske.
Yawwa, za ka ga malami ya an kama ɗalibai daga garuruwa yana karantar da su, amma wani mahaifin yaron ma bai ma san inda malamin yake ba. Ba zai ma ba ko zuwa ya gaisa da malamin ya yaron yake ciki ba, amma malamin haka zai ci gaba da riƙe ɗalibin yana karantar da shi, yana duk abin da ya dace. Kuma in ɗalibin wani abin ya je ya yi a unguwa ko a gari, wajen malamin za a zo. Duk abin da za a yi malamin za a zarga ko a yaba. To malaman Ƙur'ani sun ciri wannan tuta. Sauran ɓangarori za ka ga wanda yake yin su, in wa'azi kake za ka samu kana da sana'arka. Amma shi malamin ya zauna wannan aikin yake. To sai muke abin da yake zuwa zukata shine a kalli abin da waɗannan malamai suke yi, mutum shi ma ya kamanta daidai ƙoƙarinsa wajen ya ga ya kama hanyar tasu wajen hidimar da kuma karantarwar insha Allah ta'ala. Wannan shine abin da ya zo mu gaskiya.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Duk da haka dai tambayan tawa da aka naɗa kan yanzu ya kake ji misali na nauyi da ya hau kanka da kuma ƙwarin gwiwan da dukkan ambata wanda shine kusan makasudin wannan naɗi.
To, tambayar ce wato ban ƙarasa fahimtar ta ba.
An taso karantarwa a haka aka yi karatu, aka haddace, aka yi ta hidima har aka kai ga wannan mataki. Ma'ana diba da shekarunka da kuma ababen da ka ambata na ƙwarin gwiwa da yasa aka irin waɗannan ababen da ake lura da su, to an yi. Yanzu ga ni ga ka kuma ga masu kallo da sauraron mu. Kamar wani nauyi kake ji ka ɗauka misali akan hidiman Ƙur'anin da wannan naɗin da aka wanda da zarar an ambaci sunan ba wasa ba.
Gaskiya ne. Kamar yadda ka faɗa sunan da zarar an ambaci shi ba wasa ba. Ni kaina ina ganin girman sunan. Yanzu ka tambaye ni ya sunana in ce maka gwaniwa ne. Har yanzu ban iya ba.
Ya salam.
Ina ganin abin yayi girma saboda manyan malamai ne. Akwai ina tunawa akwai wani ɗalibi da yi karatu na diploma a wannan makarantar tamu. To sai ya zama a makarantar Gwani Abdallah ake cewa, sai ka faɗa haka za a gane. So na manta me nake nema sai na kira wannan ɗalibin, amma na rasa ta inda zan masa bayani ya gane. Har yau ban manta ba da na ce masa Gwani Abdallah, kuma ina ga shine na farko da na fara faɗa.
Ya salam.
Amma sai na ji abin yayi min girma. Abinda muka saba an ce gwani ka ga yauwa gingime min malami ne. Amma sai na ga abin ya mun girma kuma har yau ban manta ba. Ina tunanin in ba a yi shekaru ba an yi wuce shekara da yin abin, amma ina jin nauyin abin gaskiya. Ina ganin yadda nake a shekaru na kuma yadda nake tashi ka tambaye ni a sunana in ce maka gwaniwa ne. To abin yana min nauyi. Kusan zan iya ce maka in ba wancan ɗalibin ba duk wanda za ka yi mu'amala da shi sai dai in shi ne zai ringa faɗa. Amma ni ɗin dai bana iya faɗa. Amma kaga ana faɗa mana a tarihi cewa a asali mutanen Maiduguri in aka yi mutum naɗi za a yi ko Allah ya isa ne ko menene ake yi ne ga duk wanda ya ƙara faɗar sunansa ba tare da ya abin nan ba. To amma yanzu abin ya zama kaga tun daga yara irin mu a ciki abin zai yi girma da yawa. So ina ganin wani babban shi kansa ɗaukan sunan nauyi ne. Shi kansa ɗaukan sunan wani gagarumin al'amari ne. Abu na farko. Abu na biyu shine a yi ƙoƙari kamar yadda ake cewa kada bakin wutar ya mutu a hannunka.
Ƙwarai da gaske, ya salam, ya salam.
Tunda an jono, an jono, har an zo, to kai ma ya zama koyaya ne kana hidimta wa Ƙur'ani ɗin, kana karantar da shi ta yadda gwargwadon damar da ka samu kuma kana karantarsa. Saboda kamar yadda na faɗa ba a gama karatu. To shi ma Ƙur'anin haka. To wannan dai kusan shi ne a taƙaice.
Allah ya saka da alheri. Lokaci ya riga ya ƙare, amma ƙasa da minti ɗaya kusan kamar tambaya ce da amsa.
Da kai hadda, akwai aya ko sura ta baka wahala? In akwai, wacce ce? In babu, shi kenan.
To, akwai gurare dama dole wanda zai zama sun ba da wahala, sai dai kawai yau da gobe mutum ya manta. In aka tambaye ka sai ka rasa ina za ka kamo. Sai dai kawai akwai guraren da na san masu wahala ne a Ƙur'ani gaskiya sosai. Amma yanzu ni ka tambaye ni wajen, to zan daɗe ina duddubawa ne.
Ya salam.
Amma dai akwai
Ansa ta fito. Ina ka fi duk da Ƙur'ani ko ina daɗi gare shi, saboda tadabburi da aiki da shi duka ibada ne. Amma wace sura ka fi son ka ji ka tsunduma kana karantawa saboda tasirin su a matsayinka na makarancin Alƙur'ani, kuma ni in ce Dakta Gwani wurin karantarwa da abin da ya yi tasiri sosai matuƙa ga tafsiri? Wasu surori ne ko aya?
To, a cikin ayoyi waɗanda na fi son in karanta, kuma ko sallah nake, mutanen da suke bi na sallah yau da gobe ina ga za su iya halartowa, shine innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula.
Allah ya kai mu aram.
Wannan zuwa ƙarshen sura wannan, in aka ce ne karatu su ne suke fara faɗo min.
Ya salam.
Sai dai wata munasabar ta sa ko in karanta su ko ba su bane, amma dai su ne suke yawan faɗo min gaskiya a cikin Alƙur'ani wannan ayoyin zuwa ƙarshe.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Wasiya ta ƙarshe a sakan 30 ga mahaddata da waɗanda suke son su haddace, tun daga iyaye masu 'ya'yan da kuma su ɗalibai.
To su iyaye abin da zan ce shine muhimmantar da abun. Gaskiya yanzu ba a ba Ƙur'ani muhimmanci. An wofantar da shi. Zan iya sa ɗana a makarantar boko wadda zan biya 100,000 kaza. Sai in ce sai ya tashi da yamma zai zo islamiyya, a nan zai san addini da Ƙur'ani. Kuɗin islamiyyar ba zai fi 1,000 ba ko 1,500 ko 2,000, sai a biyo ni na shekara guda. Ka kamar so nake ta durƙushe. Kamar ban ɗauki abin da muhimmanci ba. Wanda duka wanda yake harkar makaranta ya san wannan. Akwai mutanen da sai sun tara bashi shika. In na tara bashi a wannan makarantar, na tara, na tara, daga nan sai na kai ɗan na wata makarantar. To saboda haka wannan ina kira ga iyaye gaskiya a ji tsoron Allah, a sani ba a wa Allah wayo. In dai so kake ɗan yayi karatun, to kawai ka tsaya sosai, ka sauke haƙoƙin da suke kanka, ka yi kamun ƙafa da wannan, Allah ya sa ɗan naka ya samu Alƙur'ani ɗin. Su kuma dama ɗalibai, abin da aka sani shine Alƙur'ani abu ne mai wahala, kuma abu ne wanda ba a so ka bar shi. Saboda haka sai ka riƙe shi, ka tsaya tsayin daka, sannan za ku rayu tare.
Ya salam.
So saboda haka mutum ya sa a ransa abu ne mai wahala, kuma so nake mu rayu tare, kuma mu mutu tare, ko in ce mutu da shi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka to kaga sai ya zama mutum zai ba da himma ƙwarai da gaske wajen tattalinsa bayan ya same shi da wajen dagewa kafin ya same shi.
Ya salam. To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Masu kallon mu da sauraron musamman masu bibiyan mu a tashar mu da ke YouTube channel mai suna AD Plus Hausa. Kar a manta da subscribing da liking da sharing duka. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Sannan masu sauraron mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify da kuma masu kallon mu a Africa TV 3 da Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Sannan ba zan manta da masu bibiyan mu da kallon mu a shafuka ko dandalin sada zumunta ba. Kada ya manta da zaran an bibiyi waɗannan wurare a danna liking, a yi subscribing kuma a yi sharing duka duka. A nan za mu yi bankwana da ku a wannan zama da babban baƙonmu a wannan shiri mai albarka na Alaramma Podcast. A madadin shi babban bakon namu Dr. Abdallah, ko in ce Dr. Gwani Abdallah, Gwani Yahuza, Gwani Salihu Ɗan Zarga, nake cewa Allah Ubangiji saka da alheri ya mai da malam gida lafiya. Sannan sai godiya da jinjina ga shugabannin shirin, kama daga Dr. Sani Musa Magawata da Dr. Umar Alhaji Yusuf, sai shugaba gabaki ɗaya Dr. Habibu Tijjani Tahir, injiniyan shiri Ammar Muhammad Suleiman, da kuma wanda suke taya mu ɗaukan hoto da sauti gabaki ɗaya irin su Mustapha Abdallah da waɗanda suke tare da shi. Ni da na gabatar Usman Muhammad Alhassan nake cewa ku ci gaba da bibiyan mu da kuma kasancewa da shirin Alaramma Podcast. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.